Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai a yanzu haka a wannan rana ta Asabar, masana sun ƙara gano wani arziki da Jamhuriyar Nijar ɗin ke ɗauke da shi, wanda masana arzikin ƙarƙashin ƙasa suka gano wannan lamari a Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine ɗanyen baƙin ƙarfe da aka gano a garin Sef da ke jihar Tillaberi, wanda ake kyautata zaton yawansa ya kai ton biliyan 1.2. Wannan ɗanyen ƙarfen dai ba ƙaramin arziki ba ne wanda ake zaton cewar zai ciyar da ƙasa a gaba nan da ɗan wani lokaci, sakamakon yawansa da kuma arzikin da ake samu a tattare da shi. Bayan da ƙarfen yawansa, haka zalika Jamhuriyar Nijar dai tana da arzikin uranium, wanda masana suka tabbatar da cewar Nijar ɗin tana matsayin na biyu a wanda suke da arzikin uranium ɗin da suka fi kowa shi. Ana iya sarrafa shi a samar da nukiliya da hasken lantarki da kuma petroleum da kuma zinare har da gas. To a nan muke roƙon Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya ƙara wa Jamhuriyar Nijar ɗin arziki tare da tattalin zaman lafiya da kuma shugabanci mai ɗorewa. Haka zalika muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kama wa Janar Abdulrahmani Tchiani wajen ganin cewar ya tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kuma arziki ga Jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, da haka da haka muke fatan Ilahu ya riƙa mana baki ɗaya, ya sa mu gudu tare mu tsira tare, ya kuma iya mana a dukkan lamuranmu, ya shiga kuma lamarin ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Da wannan za mu ce, mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga al'umma masu turo mana saƙonni. Haka zalika muna fatan Allah ya shige mana gaba. To da wannan dai sai dai mu ce mai sauraro, bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV. Bi salam, a huta lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi da kuma maraba da ku a koda yaushe cikin wannan tasha ta mai albarka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.